الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. عن أبي الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عشر. حديثي na 15. عن أبي هريرة. An karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: Man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim jarahu, to ya girmama maƙocinsa.
Wa man kana yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito. Alhadisul khamis ashar, hadisi na 15. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Hurairata, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyaqul khairan, to ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim jarahu, to ya girmama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Al-hadisul khamis ashar, hadisi na 15. An Abi Hurairata, an rawaito da Abu Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ranar lahira, falyaqul khairan, to ya faɗa alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyukrim jarahu, to ya girmama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda duk ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Mata, bismillah. Man kana, man kana. Kai, kai, ku tsaya ku nutsu da Allah. Man kana yu'minu billahi, ina sauraron ku. Man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, To ya girmama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim. To nan maza to. Wal yawmil akhir, da ran, falyaqul khairan, ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, to ya girmama. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To wa zai iya karantawa? Taso. Zo nan ka biya da ƙarfi. Irfa a sautak.
الحديث الخامس.
Ya daga murya kenan.
الحديث الخامس عشر، حديث na 15، عن أبي هريرة، an karɓo daga baban Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi, duk wanda ya yarda da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyaqul khairan.
Falyaqul.
Falyaqul khairan.
Khairan.
Khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shi. Man kana yu'minu billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe, falyaqum.
Falyukrim.
Falyukrim jarahu, ya girmama maƙocinsa. Man kana yu'minu billahi, wanda ya yarda da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyukrim
Daifahu.
To ya girmama baƙonsa. Rawal Bukhari, Muslim.
Sai waye?
Ba takbir. Yanzu wanda zai mana da Larabci kuma da sauti murtafi muke so. الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه. An ruwaito daga Abi Hurairata, Allah ya kara masa yarda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, manzon hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, فليقل خيرا, ya faɗi alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, فليكرم جاره, ya girmama maƙocinsa. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙonsa. Rawahu Bukhari wa Muslim. ارفع صوتك.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما كان يؤمن من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر
من فليكرم
فليكرم جاره، ومن كان يؤمن واليوم الآخر
بالله يكرم ضيفه ضيفه.
ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
Ba fassara ba a kakwai masa kabbara sai ya fassara.
الله تعالى عنه, Allah ya kare da shi, manzon Allah kira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
Man kan
Man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya yi. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe,
yukrim
falyukrim khairahu.
Falyukrim jarahu.
Falyukrim jarahu, ya girmama makwabcinsa.
Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, falyukrim Daifahu, to ya girmama makwabcinsa.
daifahu.
Rawahu Bukhari wa Muslim. An rawaito daga Bukhari da Muslim.
Kai masa kabbara mana. Wannan ya fi ka iya larabci da ɗaga murya. Tafaddal.
الحديث الخامس عشر عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه.
Ko kun ji abin da yake cewa kuwa? Kuna ji? Ɗaya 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 za ka yi, ba da gudu gudu ba. Tafaddal, sake. Ɗaga murya.
الحديث
الحديث الخامس عشر.
الحديث الخامس عشر عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
Ba ku yi masa kabbara ba. Kai nan ba kun yi ba. Da kai sai dogo. Yanzu ya shigo? Yanzu ka shigo? Azumi kake? To. Fal yukrim. Allahu akbar.
الحديث الخامس عشر عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه.
Jarahu.
فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه.
Falyaqul khairan.
فليقل. رواه البخاري ومسلم.
Falyukrim dayfahu.
فليكرم ضيفه.
To dan Gombe, taso. Yanzu wanda bai daga hannu ba zan dinga kira. Taso kai, kowa yana daga hannu, ka ka daga hannu ga shi. Taso kai, ba shi lita. Kai ba ka daga hannu, sai dariya kake ta yi kawai. Bismillah, tafaddal. Baka ma gane hadisin ba, ka buɗo ma. الحديث الخامس عشر.
الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
من كان يؤمن بالله، من كان يؤمن بالله، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. To kai to. ارفع صوتك.
الخامس عشر عن ابي هريره رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقل خيرا او ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
ارفع صوتك.
رواه البخاري ومسلم.
Sai fassara.
عن أبي هريرة رضي الله عنه, an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shiru.
Aw liyas
Aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, falyukrim jarahu, hakika ya girmama ranar ƙarshe da shi.
Jarahu din ne ma nan?
Ya girmama maƙocin shi.
To.
Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, ya girmama ranar ƙarshe.
Allah. Yanzu kuma ba mu zo kan, yanzu kuma za mu nemi wanda zai mana bayanin abin da wannan hadisin yake koyarwa. Wa zai iya mana bayanin wannan hadisin me yake koyarwa? Wa zai mana bayanin abin da wannan hadisin ya kunsa? Ina yake? Ina yake? Taso. Wa yake ta cewa ya taso? Zo kai. Za ka iya bayani kai? To, bismillah. Ka ɗaga murya mu.
Man kana yu'minu billahi, wanda ya yi imani da Allah,
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir, ranar lahira,
Falyaqul khairan.
Falyaqul khairan, ya faɗi alheri,
Aw liyasmut.
Ko ya shiru. Man kana yu'minu billahi, wanda ya yi imani da Allah,
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir, ranar lahira,
Falyukrim jarahu.
falyukrim Jarahu, ya girmama baƙonsa.
Maƙoci.
Man kana yu'minu billahi, wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ranar lahira, falyukrim jarahu.
Falyukrim jarahu.
Falyukrim jarahu.
Ya girmama baƙonsa, maƙocinsa.
To ya girmama maƙocinsa.
Wa man kana yu'minu billahi.
Man kana yu'minu billahi, wanda ya yi imani da Allah, Yawmil akhir, ranar lahira, falyukrim To ya girmama maƙocinsa.
Wal yawmil akhir. Daifahu. Baƙonsa, baƙonsa.
Baƙonsa. Rawahul Buhari wa Muslim. Buhari da Muslim suka rawaito.
Allah. Wannan hadisi ya magana akan abu an sukuta sukuta. Wannan hadisi ya koyar da abubuwa guda uku. Na farko, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in zai magana ya faɗa alheri ko ya me. Na biyu, wanda ya imani da Allah da lahira ya girmama wa? Ya girmama. To waye makoci? Ko a nan zaman da kuka yi, kowa ya zauna kusa da kai makocinka ne. Wanda kuke ɗaki ɗaya, gadonka yana saman nasa ko yana ƙasan nasa, makocinka ne. Da haka zan tambaye ku, waye mugun makoci a makarantar nan, waye kuma managarcin makoci? Waye mugun makoci? Babu. Mata babu. Maza akwai mugun makoci? Kun koya musu mata, kun koma musu assignment. Ina DPO din? DPO ya daina yanzu. الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. الحديث الخامس عشر. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: من كان يؤمن بالله، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. الحديث الخامس عشر، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. To, ku biya mata an ji gaba. Masha Allah, saura ku. Abdallah, yau kai mana sharhin wannan hadisi, me yake koyawa? Faddal Draman. Ka faranta, ka fassara, kai mana sharhi. Bil arabiyya, bi Hausa, bil ingiliziya, kulluhu yajuz.
الحديث الخامس عشر.
Irfa sautak hatta nasma jayidan.
الخامس عشر، حديث من 15، عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abi Hurairah رضي الله عنه tabbata أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah صلى الله عليه وسلم، قال، ya ce: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، wanda yake imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, falyaqul khairan, ya ce alkhairi, ka faɗa alkhairi, aw liyasmut, ko ya shi.
Me ake nufi da haka?
Abin da ake nufi da wani mutum ba zai faɗa alkhairi, lalle ya shiru.
Me alherin?
Alkhairi kaman ko ka zagi mutum.
Alheri ne ka zagi mutum?
A sharri muke faɗa shi.
Alheri aka ce ka faɗa alheri ko kai shiru. Menene alherin? Menene kuma ba a son ka faɗa ake son kai shiru?
Alheri, fatan alheri.
Kamar me da me? Ka misali biyar.
Misali.
Wa zai kawo mana misalin abu biyar da ake son a faɗa na alheri? Falyaqul khairan aw liyasmut. Gaya mana me alherin da ake so in ba za ka faɗe shi ba kai shiru. Alheri guda biyar.
Allah ya saka aljanna.
Amin, amin. Ko duk mu ce amin. Wannan alheri ya faɗa ko?
Allah ya sa mutum ya zama nagari.
Amin.
Allah ya baka arziki mai amfani wanda za ka amfani musulunci.
Amin.
Amin.
Sai kuma da ƙarshe, Allah ya raba ka da sharrin mata.
Amin, amin. To, wannan dai alheri addu'a ce. Karatun Ƙur'ani yana cikin alheri, sallama yana cikin alheri, azkar yana cikin alheri, nasiha, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana cikin alheri, ko zaman lafiya yana cikin alheri. Na'am, gaisuwa tana cikin alheri. Waɗannan suna cikin me? To me sharrin da ba a so ka faɗa? Zagi, ƙarya, faɗa, munafunci da gulma, annamimanci wanda ake da baki, fitsara, munafunci, ƙarya, gulma, tsugudidi da tsurku, gutsiri tsoma. Ya isa, ya isa. Wato je ka shukuran. Wa zai mana kuma sharhin wanda ya iman da Allah ya girmama makocinsa? Tafaddal. Me ake nufi da an kai imani da Allah da ranar lahira ka girmama makocinka? Yi mana bayani, waye makoci ma?
Makwabci shi ne wanda bai ke zaune kusa da kai. Yanzu misali, na siyo abu ko na dawo gida an mun abu, na zo zan ci kamar an abinci mai daɗi, sai na ga bai kamata ni in ci a ce makwabci na bai ci ba, sai in ɗauka kai makwabci na. To shi ne girmama makwabci.
Wannan ya shiga misali ko? Allahu akbar. Ibrahim, zo kai mana sharhin kai ɗin da kake ta ɓoye-ɓoye, taso. Wanda ya imani da Allah ya girmama baƙonsa, gaya mana waye baƙo, ya ake girmama baƙo? Wanda ya imani da Allah da ya girmama baƙonsa, waye baƙo? A sa mutane su ji, ni ba ni.
Ko shi ne kamar guest wanda ya zo irin.
Guest, yes. To ya ga baƙon yake? Ya ake girmama baƙo?
Wanda za a girmama baƙo irin dai.
A kawo masa ruwan sha ko a bashi jarida?
Kawo masa ruwan sha.
Bashi jarida.
In kuma kwana zai yi, a bashi wajen kwana, a bashi, a dai dinga wannan.
A mutunta, a kuma tare shi da sallama, a saka masa fuska, a yi masa welcome, in zai tafi a yi masa goodbye. Yeah.
Yes.
Yes. Allahu akbar, masa kabbara. Ya ce in kai bako ana so na farko ka saka ma fuska, kai masa da murmushi, sannan kai masa lale, kai masa marhaba, sannan ka kawo masa ruwan sha, ka kawo masa abinci, kai masa shimfiɗa. Ita in zai kwana a bashi gurin kwana mai kyau, sannan da safen zai tafi a sallame shi. In ko bai ce zai zo ba, a kama jarida ko a bashi jarida, a kawo masa butar ruwan sha, kuma ka kawo masa butar alwala, ka kawo masa, ka zo kuma ku yi hira, ya ga kana murmushi kana dariya. Suna cewa shimfiɗar fuska ta fi shimfiɗar tabarma. In ka zo guri ka ga da an ɓata rai an sha kunu, ko za ka zauna ma sai ka kasa zama, ka tashi ka tafi ko? To, hadisi ya zo cewa makota ma sun kasu uku, ko da yake magana ce ta wani magabaci cewa makota sun kasu uku. Akwai makocinka musulmi, yana da haƙƙin musulunci. Akwai makocinka ɗan uwanka, yana da haƙƙin musulunci da ‘yan uwantaka. Akwai makocinka ɗan uwanka musulmi, yana da haƙƙi nawa? Uku: haƙƙin musulunci, haƙƙin ɗan uwanka da haƙƙin makoci. Akwai kuma makocinka musulmi ba ɗan uwanka ba ne, yana da haƙƙi nawa? Yana da haƙƙi biyu: haƙƙin musulunci da haƙƙin ɗan uwantaka. Akwai kuma makocinka wanda ba musulmi ba, shi kuma yana da haƙƙi guda ɗaya. Wani haƙƙi yake da shi? Haƙƙin makotaka. Wannan bayanin da wa zai iya maimaita shi? Kai, taso. Eh, zo kai. Eh, ka ji bayanin da na ko? Ta'al, to zo ka.
Na ce makota sun kaso uku, akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Maimaita mana su. To ku sifika ba ta zuwa gurinku, amma za mu ba ku dama.
Maƙocinka wanda yake ɗan uwanka sannan musulmi, za ka ba shi haƙƙi biyu. Sannan
A da wane da wane?
Maƙocinka sannan ɗan uwanka musulmi, za ka ba shi haƙƙi
Aha. Aha. Uku. Haƙƙi na ɗaya?
Na musulunci.
Haƙƙi na
Da na yan uwantaka.
Aha.
Da maƙoci ɗan uwanka kuma musulmi, za ka ba shi haƙƙi.
Maƙoci da maƙoci amma ba ɗan uwanka bane, amma musulmi ne.
Za ka ba shi haƙƙi biyu.
Da na ne?
Maƙoci kuma ɗan uwanka amma ba musulmi ba, za ka ba shi haƙƙi.
Maƙoci?
Ɗan uwanka.
A maƙocinka wanda ba musulmi ba, za ka ba shi haƙƙin maƙotaka, haƙƙi ɗaya. Wannan ko musulmi ne, maƙocinka ne amma ba ɗan uwanka ne na jini ba, za ka ba shi haƙƙi biyu, haƙƙin ɗan uwanka da kuma haƙƙin maƙotaka. Wannan kuma ya haɗa haƙƙi uku: musulmi ne, za ka ba shi haƙƙin musulunci, maƙoci ne, za ka ba shi haƙƙin maƙotaka, ɗan uwanka ne, za ka ba shi haƙƙin ƴan uwantaka. Haka ne? To mata, wace ce za ta iya bayani? To yi bayanin mu ji. Sifika ba ta zo ba, yi bayanin mu ji. Aha. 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 Da me, da me, da me? Aha. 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 Hey. Aha. Aha. Haƙƙin me? Na maƙotaka. Haka ne ko? Allahu akbar. Bayani ya zo ko? Cewa wannan hadisi ƙalubale ne. Duk musulmin ƙwarai ba zai faɗi sharri ba, ba zai tsirku ba, ba zai gulma ba, ba zai annamimanci ba, ba zai ƙarya ba, ba zai ashariya ba, ba zai yi munafunci ba, saboda ya san duk ba su da kyau. Amma zai karatun ƙur'ani, zai azkar, zai faɗi gaskiya, zai karatun ƙur'ani, zai umarni da kyakkyawa, zai hanyar muna, zai hira ta gaskiya, zai gaisa da mutane. In ya ji sharri ne sai ya shiru. In mutum yana faɗar sharri, to ba shi da imani cikakke da Allah da ranar lahira. In kana da cikakken imani a ranar lahira, ka san duk abin da ka faɗa za a rubuta kuma za a tsaye da kai a gaban Allah a tambaye ka, to za ka karanta maganar da ka san ba ta da amfani. Wani zai aikin lada da yawa, amma aka je lahira a biya mutane da shi. Ya ci naman wancan, ya yi gulma da wancan, ya ma wancan ƙarya, to sai a ɗebe ladansa a biya mutane. Yi za ku ga mutanen da suke da tarbiya ta musulunci ba su fiye surutu akan wani ba, saboda gudun kasa ɗauki alhaki. Ka ga mutum ko yana karatun ƙur'ani, ko yana azkar, ko yana hirarsa ta wacce za ta amfane shi. Amma wanda ya imani ana lahira ba zai zo ya ta faɗan maganganu marasa kan gado ba. Wanda ya imani ana lahira ba zai yi baƙo ya ki girmama baƙon ba. Wanda ya imani lahira ba zai wulaƙanta maƙocinsa ba. Annabi ya ce ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Aka ce wa? Ya ce wanda yake cutar da maƙocinsa. Da ka kowa ya duba ga waye maƙocinsa, ko a makaranta, daga nan ake koyo. In baka koyi hali mai kyau daga makaranta ba, shi zai bi ka ofis, ya bi ka gona, ya bi ka gida, duk inda za ka da halin da ka ɗauka a makaranta kake tafiya. Za ka kowa ya ƙoƙari ya ɗauki hali mai kyau, ya ɗauki tarbiyya mai kyau, ya ɗauki ɗabi'a mai kyau. Za ka yi bayani? Tafadda. Zo. Na makocin naka? Makocin arziki ne? A to shi ke. Kai ga makocinka nan. Kowa nan da makocinsa ai ko? Ina makocinka? Alaikum salam. Ha? To bismillah.
Idan irin ana zaune ana hira, sai ka dinga ba da labarin da zai yi ko yana hira. Mu kuwa masu ƙarya da wani
To, ya yi tambaya, ya ce idan ana zaune a guri kake ba da labarin da za a yi dariya, wannan labaran shi ma yana cikin khairan au liyasmut? In labarin wani kake bayarwa, wani kake cin mutunci ake dariya, to ya zama laifi. In kuwa kawai labari ne irin na gizo da ƙoƙi, ba wani mutum ake nufi ba, labari ne na ka karanto a littafi. Kun san ko malamai da suna rubuta littafi irin su Akhbarul Hamqawal Mughaffalin, labarin sakarkaru da sokaye. Wai an ce wani malami ne, wai shi ba malami ba ne, yayi katon rawani, sai liman ya makara bai zo ranar Juma'a ba, sai aka ce tashi ya huɗu ba. Shi ko bai iya huɗu ba, da ya tashi ya hau mumbari sai ce, "Jama'a, kun san me zan ce?" Suka ce, "A'a, ba mu sani ba." Sai ce, "Tunda ba ku sani ba ma, ba bukatan gaya muku, mu tashi mai sallah kawai." Wata Juma'a maliman ya makara, sai aka sake nuna shi, "Tashi kawo mutane huɗu ba." Sai tashi ya ce, "Jama'a." Sai suka ce, "Yanzu in ya faɗa mu ce mun sani. Jama'a, kun san me zan ce?" Suka ce, "Eh, mun sani." Sai ce, "To, tunda kun sani, me za a ga muku abin da kuka sani? A tashi a yi sallah." Da wata Juma'a ta zo, sai aka ce, da aka kira shi, sai jama'a suka ce, "Yanzu mu rabu biyu, wasu ce sun so su sani ba." Sai Umar ya ce, "Jama'a, kun san me zan ce?" Wasu ka ce, "Eh, mun sani." Wasu ka ce, "Ba mu sani ba." Sai ce, "Yawwa, ku da kuka sani, ku sanar da waɗanda ba sani ba, a tashi a sallah." To kun ga wannan labarin ana ba da shi ne don ai dariya, amma ba wani aka zaga ba, ba wani aka ci mutunci ba, ba wani aka kama sunan wani ba. To irin wannan labaran ka bayar, ba matsala. Amma an ka ce wani mutum ka ɗauko, an san shi da sunansa da garinsu da unguwarsu da, to wannan ba kyau.
Mutane uku, da annamimi da mai ɗauke-ɗauke da kuma na ƙarshe shine wanda dan ya ga ya ci gaba sai ya dinga mutane zagon ƙasa.
Hasada ke.
Hasada da shi da kisina da gulma da tsiya. Me hukuncin zama da su, da kuma me amfanin su a rayuwa, da kuma me hukuncin su a wurin Allah?
Ta abun ya yi musu yawa. Ya ce da mai hasada da mai ƙarya da mai tsugudidi da mai hasada da mai munafunci, ya ce mai hukuncin zama da su, da mai sa ido. Duk waɗannan halayen astu astu, duk waɗannan halayen ba su da kyau. Duk mai wannan halin ya maza maza ya tuba. Idan ka kuskura aka yi maka shaida, mun taɓa zuwa wata jiha za mu yi wa'azi. Cikin waɗanda muka ɗauka muka tafi da su gidan gwamna mu je mu gaishe da gwamna, akwai wani mutum ya sha rawani ƙato. Sai muka sa shi a gaba muka je gidan gwamna. Ana zuwa za a yi magana, sai gwamna ya ce, "Wannan kai magana, tun muna makaranta sunansa makareci." Sai sun kui da kai. Tun yana makaranta sunansa. Kun san daga nan ake mutum shaida haka girma ma a bika da ita. Idan a makaranta a cikin ɗalibai aka yi maka shaidan wannan magulmaci ne, to ko ka an gama makaranta, ranar duk da aka ganka ofis sai a ce, "Mugun magulmacin na tare muka yi makaranta." Ko kuma wannan magulmaciya ce, annamimiya ce, a aji ma ita take haɗa faɗa a makaranta. Ko wannan sibaran na bayya take yi, sibaran na bayya take, ɓarauniya ce, tana sata ko yana sata. Da an maka shaida mummuna daga makaranta, daga school ake samun hali mai kyau ko a samu mutumin banza. Saboda nan ne kake tare da 'yan uwanka, da na sama da kai da na ƙasa da kai da daidai da kai. So ake yi ka ɗauki mutum ukun nan, na sama da kai ka mai da shi babba, ka dinga respecting ɗinsa, daidai da kai ku dinga girmama juna, na ƙasa da kai kuma ka dinga tausaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya girmama na sama da shi, baya tausaya wa na ƙasa da shi, ba ni ba shi. Duk wanda ya fika shekaru, kai respecting ɗinsa, ka girmama shi. Wanda yake ƙasa da kai kuma ka tausaya masa, kada ka zalunce shi, kaka ci haƙƙinsa, kaka ɗauki, kaka kuskura wani yana ma Allah ya isa, ko wani yana cewa baka kyauta ba, ai maka shaida ka tafi da wannan, to illa ce zai bi ka har girman ka. Duk aka gamu da kai a tuno da mummuna abu, to yana da hatsari a ce ana tuno da kai da mummuna abu.
Haka magulmaciya ta daina. Wace ce annamimiya? To a dai an wa'azi dai yanzu an yi wa'azi. Wa shuruɗu tawbati annadamu ala ma fata. Duk wacce ta san tana gulma ta daina. Wanda ya san yana gulma, yana hassada, yana keta, ya daina. Salas khalas.
Ba ta rubuce a cikin Ƙur'ani, amma ana amfani da ita.
Wacce ce?
Ai shi ne nake so na
Yo, ba kai ka tambaya ba, ina ka ji wa ka ji ya gaya ma haka? A ina aka faɗa? A ina? A aji ko a hira? To me aka ce? Me ya kawo hirar? A kan me kuke labari? Kullu nafsin. To me kuka fassara ta kullu nafsin za ya katil mu? Duk mai maci sai ya mutu, duk mai rai sai ya mutu. Kawo to kaji tambayar da ya ce suna tattauna akan ayar kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai sai ya mutu. Sai suka kawo cewa wai akwai wata aya da ake aiki da ita amma ba a rubuta ba, ko kuma a rubuta. Wannan ilimi na ana kiransa nasikh da mansukh. Sai kun yi girma kun yi ulumul Qur'an za a koya muku nasikh da mansukh. Yanzu a Taura me asali? A Taura ba littafin Allah ba ne? Injila ba littafin Allah ba ne? Zabura ba littafin Allah ba ne? To amma ana aiki da Taura yanzu? Ana aiki da Injila? Ana aiki da Zabura? Saboda me? Saboda Alkur'ani ya zo ya yi succeeding, ya shafe waɗancan. Sai dai kai imani da su cewa littafin Allah ne, amma ba za ka ɗauko su ka sa gaba kana aiki da su ba. To akwai wata aya Alkur'ani da Allah ke cewa ma nansakh min ayat aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw misliha. To Allah ta'ala yana yin nasku. Abin da ake kira nasku shine a shafa wata aya a hukuncinta ko a shafe ta da hukuncinta. In an zo ciki za a yi bayani. Bai tambaya ka. To wuta ya ce an samu wani mutum ya kashe wani ya kashe kansa. Wannan ai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗauki wani abu ya kashe kansa da shi, za a sa shi a wuta, a ɗauko abin a bashi ya ta kashe kansa, kamar wanda ya sha guba ko ya caka kansa wuka ko ya hau sama ya faɗo. To za a bashi abin da ya kashe kansa a cikin wuta ya ta cika wa kansa, ya ta cika wa kansa, ya ta cika wa kansa, sai ya yi burin ina ma a da shi duniya a gyara. Kalas, mun rufe wannan chapter, sai gobe ko sai sati mai zuwa insha Allah. A maimaita hadisin sai mu shiga abin nan. Al hadisul khamis ashar, al hadisul khamis ashar, hadisi na 15. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyaqul khairan, to ya faɗa alheri, aw liyasmut, ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim jarahu, to ya girmama maƙocinsa. Wa man kana yu'minu billahi Wanda ya imani da Allah wal yawmil akhiri, da ranar lahira, falyukrim daifahu, to ya girmama baƙonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim.